Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya tambaye ka akan waɗannan nemomi. Ka shirya me za ka amsa ma Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da kace ka sani baka sani ba, ko kace ka gani baka gani ba, ko kace ka ji baka ji ba, ko kace ka shaida baka shaida ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wani waje yake cewa ya ku wanda suka yi imani, ku nisanci da dama daga cikin zato, domin mafi yawan zato sharri ne. Me yasa aka ce mafi yawan zato zunubi ne, sharri ne? Saboda mafi yawan mutane idan kai sun yi zato, to ba su ta alkhairi ba ne. Kaɗan daga cikin mutane suke yin zaton alkhairi. Abin da ake nufi a nan, mutum mumini wanda imanin shi ya bayyana, aikin kwaran shi ya bayyana, ba ga wani aikin a sha tare da shi ba, haramun ne ka mishi mummunan zato. Amma mutumin da ya bayyana ba mutumin ƙwarai ba ne, halayen shi sun bayyana, bakin shi ya bayyana, ayyukan gaban shi sun bayyana, wannan idan an yi magana akan shi ba zato aka yi ba. To sai aka ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya bayyana mu yan taqayyid na wannan aya kenan, cewa zaton nan ba akan kowa ake ne ba. Mumini wanda gwargwadon imanin shi ya bayyana ga gaban shi, a mashi zaton alkhairi. Sai ya zo a cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa zannu lil mu'minina khairan, ku yi wa mu'minai kyakkyawan zato. So ayi mu'minai shine duk mutumin da aikin shi na alkhairi ya yi rinjaye akan aikin shi na sharri, to wannan shine mu'mini. Idan za ka mishi zato, ka mishi zaton alkhairi. Idan ba za ka mishi zaton alkhairi ba, ka kame bakinka daga magana akan shi, domin wannan shine gwada a tsakanin ka da shi. Domin sai an tsada ka tsakanin ka da shi, an maka hukunci akan abin da ka yi akan shi na magana ko na aiki ko na wasu wata mu'amala. Saboda haka nan mu matsayin mu na musulmi an takaita mu, an iyakance mu aka a cikin kowane abu. Mu an bautar da mu bayan Allah ne madaukakin sarki a cikin kowane abu. Babu abin da zaka yi ta kana a banza, duk abin da zaka yi sai an rubuta alkhairi ko sharri. Saboda haka nan halishan mu shi ma an bautar da shi, ma'ana bawan Allah ne. Abin da zai yi, kada ya ya furci sai ba ce cewa bauta Allah tabaraka wa ta'ala ce. Kada ya motsa, ba ba ka ragama ba, aka saka maka ragama, aka saka ma da zami, kai abin da ka ga dama, ka ga abin da ka ga dama, lokacin da ka ga dama. Dole ne zancen mu ya zamanto mun takaita shi, kuma mun kiyaye shi, kuma mun yi hasashe, kuma mun tauna kafin mu yi magana. Sawa'an magana ce a cikin shari'a ko magana ce dangane da abin da shahi yan uwan musulmi. Manzon Allah tsira da aminta Allah su kara tabbata a gare shi ya tsoratar da mu, ya tsananta tsoratarwa akan harshe. Ya zo a cikin littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da yake nuni akan hadarin harshe. Harshe magirbi ne, yana girba abubuwa guda biyu. Idan ka sarrafa shi ta hanyar alkhairi, zai girbo maka alkhairi. Idan ka sarrafa shi ta hanyar sharri, zai girbo ma sharri. Allah ka tsare. Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa haƙiƙa mu'minai sun rabauta. Su waye mu'minai? Su ne waɗanda suke kiyaye sallolinsu, suke sa tsoron Allah a cikin sallolinsu. Ba kana yin sallah ba da abin da aka yi wajen sallah ka sani. Ba kana yin sallah ba kana tare da wasu abubuwa wanda za su shagaltar da kai daga cikin sallan nan, ko dai a cikin zuciyarka ko kuma tare da.